Kyan sallan dare ya zama ƙarshen dare ne. In an yi baccin kenan. In an yi bacci sai a yi bacci a farkon dare, sai a yi sallah ƙarshen dare. Farkon dare abin da ya kamata ga mutum shine farkon dare ya bacci. Bayan sallan isha sai a rufe gida. Akwai wata al'ada ta mutanen Madina wanda ina jin yanzu ta riga ta mutu murus, amma har shekarun baya kaɗan suna wannan al'adan cewa a Madina an saba bayan isha kowa yana rufe gidansa. Don haka ake tun lokacin Annabi kowa sai ya na gida, an gama isha sai gida, sai kowa ya rufe gidansa, sai ka ji tsit, to sai a yi bacci. Can aka tashi kuma sai a yi ta sallah gari yawa yawwa. To amma yanzu ka fito da tsakan dare malam ka ga gari sai ka sha mamaki. Na taɓa fitowa a cikin garin Madina ƙarfe 2 na dare, yadda na ga titi ya cika da mutane sai na sake duba agogo na ce ko dai ba ƙarfe 2 ba, ashe ƙarfe 2 ne. Lalle ana duk kantuna ana ta sai da tarkace, tafiya da kyar a kan hanya ƙarfe 2 da. To ka gani ya zama zamanin da ake na nashi. Abin da ya kamata ga mutane shine, ko mutane yanzu gafalalu sun yawa, masu firarraki tun ba a weekend ba, gobe ba aiki, sai nan a je a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi hayaniya, sai a dawo gida can da daddare ƙarfe 2 dare a sharari bacci har gari ya waye. To na gafalallu ke, na shaidanu ke. A zamanin Annabi labari ne a ce mutum bai tashi ba sai lokacin sallar su bai. Ya zama labarin duniya, ya zama labarin duniya. Gumi a ce ka ji wani je bai tashi ba sai lokacin sallar su bai. Haba, sai abin ya zama abu mamaki, me ya faru da shi ne? A ce to kaga har shi ne aka zo a wajen a gaban manzo Allah na faɗa, aka ce ai ga wani bai tashi ba sai lokacin su bai. Sai ya ce ai wannan mutum ne da shaidan ya yi fitsari a kunninsa. Don a ce shaidan yakan zo in mutum zai kwanta bacci ya masa kulli ya sa a gocinsa, ya ce alaika lailun tawil, ya to sai kulla, sai alaika lailun tawil, to sai kulla guda ku sai manna mashi a goshi. In ya fara bacci shine mutane musu ce wai jita mai man danne shi, wai wani aljini ne wai shi jita. To shi kenan sai ya makure shi, in zai tashi sai ce a ka ci gaba da baccin ka mana, ai lokacin sallah ma bai yi ba. To yanzu da yawan mutane ba shedan ne ma ke musu kullum ba, su ne ma shedanu. Mutum ƙarfe 2 bai bacci ba, in ba sai ka ce shedan yana ta surutai ko yana hayaniya, sannan ya kwanta lokacin da ya kamata ya tashi ya sallah lokacin yake bacci. Wannan shedan ne fi ƙarfi ko shi ma shedan ne? Amma inda yadda ya kamata ga mumini shine farkon dare ya bacci, ƙarshen dare ya sallah. Kuma in lalle in zaka tarbiyantar da kanka akan bacci da wuri, to zaka iya tashi da wuri. Ƙarfe 2 sai ka ga baccin ma ka nemi shi ka rasa, sai kai sallan ka gari ya waye, masha Allah, kai tafsir din kai ka tashi ka agan ka ga kai wani kyau, wanda ya ganka ya ka ƙara wani kyau, bai gane ba ashe sallah ne da daddare. Sai ka ga mutum ya zama wani kyakkyawa kuma zuciyarsa kwal tsaf. Amma idan ya ci bacci da daddare tashi zaka duk ya kwana duk ya gaji, kuma duk ya gaji, kaga yana hama duk ya gaji, kuma ka gan shi wani mummuna, kuma kaga duk abin duniya ya dame shi. Ka gama da wanda ya sallan dare ko kaga zuciyan fiyas. Ko don daɗin sallan dare mutum ya yi sallan dare, kai ko ba lada a lahira, wallahi sallan dare da daɗi. Inda mutum zai gane da daɗin sallan dare malam, da zai di ya fi duk abin da ake jin daɗi da shi daɗi. Daɗi. Duk abin da ake jin daɗi da shi sallan dare ya fi shi daɗi. Da ainihin majiya daɗin dole za su gane irin daɗin da masu sallan dare suke ji, za su ba su yarda ba. A samu a ɗauki matakai a hana su wannan daɗin da suke morewa, to su ba su sani ba. Saboda ba su sani ba zai ɗauka wahalalle kawai da daddare ma baya bacci. Ka ce ala ya sami taɓin hankali, ya ce ana ya zama haka haka. To su nan ko su ne suke da taɓin hankali. Na wani da aka wani ɗanwa da aka ce Surukinsa ya kai shi ƙara wajen alƙali, ya ce wai ya saki yarsa a raba auren. A menene? Ya ce ai sun ƙara sallah ne, banda biyar suna tashi da dare su ƙara wata, sun ƙara sun maishe su shida, saboda haka shi bai yadda ba. An ce sallah biyar, su suna yin shida. To sai alƙali ce kai shi ko zai fatan Allah ya sa yarsa ta sami miji wanda ke wannan sallah ta shida din. Sai kuma shi wanda ya ka ƙara bai gane ba, wai shi ya kai shi ƙara an fito da sabon abu wanda da dare kawai sai a tashi an ƙara, an ce sallah biyar ko kuna shida.